Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da zuwa Sautin Hikima. Ku danna subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabbin shirye-shiryenmu. Alƙibla kashi na 31. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tun ba su nisa ba suka soma hirarsu yadda suka saba cikin raha da zolaya. Gab da za su shiga fara wayan Mustapha ta tsuwa, sai Zaharan ta zolaye shi. Tun da zan ake faman kiranka, hala wata mai rabon wahalar ce, ta faɗa tana sheƙe masa da dariya. Allah kin ga makwanci na da yawa, ki zuba ido, sai na fi mijinki kuɗi, ki bar ganin aikin mu har yanzu bai zo hannu ba. Hausa suka ce ga ya wanda ya tara ya kiyayi mai nema. Kai shine ma ke kira, ya faɗa yana zaro ido, sai Zaran ta kyalkyale masa da dariya. Ƙaryar kawai, ashe ma cika bakin naka bai kai ba, tun daga shi daga ganin sunansa kawai ya sa kafar gaba, hannunsa ɗaya ya sa ya ɗaga wayar. Na yarda wallahi, ke kin san soja kuwa? Daga haka ya ɗaga wayar ya sanya ta a handsfree. Husky voice ɗinsa ta cika wayar, kamar bai jima da tashi daga bacci ba. Kai, kana ina? Ya tambaye shi a dake cikin girmamawa ya ce, ga ma a hanya zan mai da inna wurin makaranta. Waye baka izini? Ya jefa masa tambayar da ta saka Mustapha war idanu yana duban Zaran, wadda ita ba shi in take kallo, dukkan su gaban su na faɗuwa. Bai iya amsa mishi ba, ya tsinto shi yana cewa, duk inda kuke ku dawo yanzu yanzun nan. Daga haka ɗif ya katse wayar. Sai so mu neman wajen tsayawa ya gangara gefen titi zai yi ribas. Kallonsa Zaran ta yi, wai koma za ka yi? Girarsa ya ɗaga. Ya ɗage duka yana kallon ta sannan ya ce, eh mana, au so ke na ce masa a'a, tab wallahi ba zan iya ba. Ke da ke matarsa ma baki ce komai ba sai ni. To gaskiya malam tsaya na fita. Na taru wata ta kai ni, saboda in dai ban yi attending class ba daga nan zuwa lokacin da lecturer din ya ce, da wuya idan hakan bai zama min matsala ba. Loka yayi sauri ya sanya wa kofofin sannan ya fara raba yana cewa, kin san Allah ba za ki jawo min ba. Aiki ya haƙuri kawai na miƙa masa ke da motarsa. Kafin su isa gida kuwa mita da ƙorafi Mustapha ya shata kamar ma shine Haidar ɗin. Shi dai dariya yake ta sheƙa mata. Sai da na tambaye ki ya san zan kai ki kika ce eh. To ashe ma ko sallama baki masa ba bayan kin san halin guy ɗin nan. Ba a canza masa ko kuma take masa doka. Ni dai na kai ki lafiya shine kawai mafitata a wajensa. Suna shiga harabar gida ya sake kiransa. Oke kawai ta ji ya ce ya kashe wayar sanda Zahra ke tambayarsa. Me ya ce? Ya ce na kai masa ki ɗin. Haushi ta kai shi da bakin ciki ya cika ta. Wato ita ba ta ga tsuntsu ba ta ga tarko kenan. Sai ta balle marfin motar ta shige sassan Hajja. A falo ta same ta zaune tana karyawa, ta dinga kumbura kumburanta da kunkuni, amma Hajjan bata ce mata ci kanki ba. Aka har kusan awa ɗaya wanda tuni ta fara kwalla. Sai ga wasu na ta shigo ta ce wai ta fito in ji Haidar. Jakar ta tafi za ta fita kamar jakar ce ta mata laifi. Ko magana bata yi wa Hajjan ba, ita ko Hajjan san bata damu ba. Murmushi kawai ta saka saboda hango tarin nasarori daga wajen Haidar din, wanda ta tabbatar nasarar da za ta samu ne akan Haidar din. Ita ce za ta kai har kan Zaharan. Yana zaune gaban motar ya kamo sashen labarai na BBC Hausa yana sauraron labaransu na ranar. Ya yi masifar kyau, cika da kwarjini cikin ƙananan kaya, idanunsa sanye cikin wani glass mai azabar kyau ƙirar wannan shekarar, wanda glass ɗin ya ƙara masa kwarjini ƙwarai. Jikinsa ba abin da yake fitarwa sai ƙamshi mai sanyi wanda ya cakuɗa da ƙamshin fresh na motar da sanyin AC wanda dai baya rabu da ita. Tana shiga motar, sanyin da ya cika motar ya sanya ta yin gulmarsa a cikin ranta. Ta ja murfin motar ta rufe sannan ta waiwaya kaɗan tana gaishe shi. Ko kallonta bai bai ta da motar ya ja ta da gudu suka fice daga cikin gidan. Sai ta lafiya jikin motar murfin motar kawai tana jin bugun zuciyarta yana sauyawa. Shiru ne ya ratsa motar sanda yake tsala gudu da su saman hanya. Duk da suna cikin gari ne ba su fita wajen gari ba. Ta karanci shi ma gwanin gudu ne sosai a mota. Kin raina ni ko? Ta tsinci murai sai na faɗa a taƙaice. Dan waiwaya ta ta dube shi kafin ta ɗauke kai. Kansa da idanunsa suna kallon titi ne. Kasa amsawa ta yi sai ta shiru tana murza yatsunta kamar yadda shi ma ya shirin kamar ba zai ce komai ba kuma sai buɗe bakinsa gently ya ce mata, ko auren uwa uwa ka uba ka muka yi da ki auren tasha, ni din mijinki ne. Kina da haƙƙi a wuyana kamar yadda ni ma nake da haƙƙi a wuyanki, bare ma auren ya fi gaban nan. Ko da baki so na ba ni son ki, ko da babu shakuwa tsakanin mu, tunda iyayen mutane ne masu mafi daraja a rayuwar mu, su suka ɗaura shi. Fita babu izinin miji haramun ne kuma ba daidai ba ne ba. Sannan komai ni ya kamata na zama a sahun gaba wajen sanin kafin kowa, so please please kada ki sake, idan ba haka ba sai na ɗaure kafafunki a inda ake ɗaure kafafun marasa jin irinki. Maganganunsa sun sa jikinta ya sanyi sai ta tsinci kanta da furta, ka yi haƙuri, softly, wanda hakan ya bashi mamaki sai kuma ya ji daɗi har cikin ransa. Kamar yadda ita ma mamaki ya kama ta, tunanin zai balbale ta da faɗa ne har ya mata kamar za ya dake ta. Kamar Yadda yake musu a can baya idan suka yi laifi ko kuma zai gaggaya mata magana ne, kowace ta tafi a motar haya. A yanda suke hangen halin sa, mutum ne mai kaushin hali da faɗa da fushi, kafiya da taurin kai, amma sai ta ga duka bai yi ba ko ɗaya. Ya gaya mata magana ce ta hankali wadda duk mai hankali ta ishe shi ya fahimta cikin ruwan sanyi, ba sai an ƙara masa da wani abun ba na daban. Bata yanke daga wannan tunanin ba ta ga ya tsaya ƙofar wani babban kanti wanda ya haɗa komai da komai. Kusan komai na buƙatar yau da kullum da amfanin rayuwa suna da shi. Wait kawai ya ce yana cire belt ɗin jikinsa, ya buɗe motar ya fita ya nufi shagon. Sai ta bi bayansa da kallo, yanayin yadda yake taku cike da nutsuwa, ƙasaita da gishira. Sai da ya shige sannan ta ɗauki idanunta a hankali tana sauke ajiyar zuciya. Yaushe ya da dai sauya? Yaushe ya laushi? To amma ita game da yadda yake mu'amalarsa da yaran gidansu bata ga sauyi ko kaɗan ba, don ko ranar suna sai da yi wa Salma fata-fata kan sun kai dare, kuma mazan sun zo ɗaukar su, kowace ta shanya mijin nata har kusan kuka suka yi. Babu jima ta ji an buɗe seat ɗin baya, shine riƙe da babban leda. Ya saka ta a bayan motar ya rufe, sannan ya dawo seat ɗin ya zauna ya sake tada motar. Ba su nisa sosai ba saman titin ba ta ji ya sanya kaset na karatun Dr. Malam Umar Sani Fagge, kamar ya san zaɓin ta ke na cikin duka malamai. Babu malamin da take bin karatunsa kafa da kafa kamar sa. Take kuma nutsuwa da dukkan fatoyin take kuma nutsuwa da dukkan fatoyinsa kamar shi. Zallar hikima da ɗora bawa bisa hanya da doron shari'a, hanyar da zaka samu lahira irin malamin. Ba ta jin a wannan karnin akwai malami kamar sa, zai yi wuya, duk da ba a rasa bayan Allah waɗanda suke lunguna da saƙon ƙasa da garinmu, kuma Allah bai yi ambatansu ya bayyana ba a bakunan bayinsa ba, amma shi ya san da zaman kansa. Amma shi ya san da zaman kayansa. Wannan karatun shi ya jagorance su ya kuma raka su har cikin makarantar. Suna shiga ya rage gudu ya dinga gangarawa a hankali har ya kai iyakar inda motoci ke tsayawa, daga nan babu ƙari. Ya kashe motar sannan ya ƙoƙarin buɗe murfin motar ya ce mata, "Dawo seat ɗin baya." Sai ya fita buɗe murfin ta kamar yadda ya umarce ta. Yana tsaye a wajen motar hannunsa a ƙirji ce mata, "Ki duba kayan idan sun miki. An so su late, but remember ni ɗin ba mai kuɗi ba ne ba." Ya faɗa carelessly kamar ma ba shi maganar ba. Ledar kawai ta buɗe ta rufe ta ce, "An gode, Allah ya saka da alkhairi." Sai ta fito. Yana tsaye jikin seat ɗin da ta zauna ɗazun. Kuma ta bar jakarta a wajen. Tana da buƙatar kuma ta ɗauka. Murya ƙasa ƙasa sannan take tsaye a gaban shi nesa kaɗan da shi tana fesan ɗinsa ta ce, "Jakata." Sai ɗauki idonsa da ya tsare ta da su ya buɗe motar ya ɗauko jakar. Kuɗi ya ciro 20,000 daga aljihunsa ya buɗe jakar ya sanya mata yana cewa, "Ki riƙe wannan saboda ko da wata buƙatar za ta taso miki. Zan yi tafiya ne. Ko da za su yanke miki kafin na dawo, kar ki tambayi kowa, ki gaya Mustapha zai handling komai." Sai miƙa mata jakar ta sanya hannu za ta ansa. Sai da ya tabbatar ta riƙe sai ya janye jakar. Ta ba da amananta gaba ɗaya, haka nan bata zata ba, don haka ta biyo jakar ta lau. Sai ga ta ja birki a gabansa dab da shi, dan taƙi kaɗan ne tazarar da ke tsakaninsu. Ƙasa da kanta saboda kallon da ta ga yana mata, ta kuma ƙasa ta kasa janyewa saboda koya ta motsa jikinsu ne zai haɗu da juna. Jakar ya sake miƙa mata, miƙa hannu a sanye karo na biyu za ta karɓa. Sai sa ɗaya hannun nasa ta rufe ya damƙe tsintsiyar hannun nata. A tausashe ya ja ta ya jingina ta jikin motar. A maimakon ɗazun da shine ke tsaye jikin motar. Sa'an nan a tausashe ya sanya ƙafarsa tsakanin nata ƙafafu ya kuma dafe gwiwar hannunsa saman motar dab da kafaɗarta. Idan daga nesa ka hange su zaka tunanin tana rungume ne cikin jikinsa saboda kusancinsu. Kusancin da jikinta da zuciyarta suka kasa ɗauka saboda duk wani fitan numfashinsa tana jin saukarsa saman fuskarta. Hakanan ƙamshin turarensa da ya danne nata. Uwa uba idanunsa masu kaifi da suka sake mata nauyi. Sai ta hanzarin yin gefe da kanta wanda kafin sakan ɗaya ya sa yatsun hannunsa ya kamo haɓarta ya maido da fuskar ta saitin tashi. Bai bar ta ba sai da lalubo ƙwayar idanunta ya saka tashi a ciki. Cikin wani irin sauti da ke fita da ƙyar can ƙasa kamar wanda bacci ya ci ƙarfi ya soma magana. Zan yi tafiya mai nisa, waje mai haɗari. Zan iya dawowa, zan iya salwanta a can. Duk da bai cikin aiki na, amma zan shiga da kaina saboda na sake sadaukarwa da ƙasa ta ruhi na. Ina son in sama wanda suke cikin kunci salama da nutsuwar ruhi. Please forgive me if I hurt you a tarayyar mu. Wani irin rauni ta ji ya mamaye ta, irin wanda ba taɓa ji ba, sai ta ɗaga idanunta daga da cikin ƙanƙanin lokaci suka haɗa wanda a cikin ƙanƙanin lokaci suka haɗa ƙwalla tab ta dube shi. Bayan wani abu mai nauyi na sauka saman zuciyarta cakuɗe da wani yanayi da bata san wani iri ba ne ba. Idan kuma ya mutu fa a can kamar yadda ya ce zai iya salwanta. Sai wani sashi na zuciyarta ya raya mata Rayawar da ya sanya ƙwallon da ta taru ta subuce mata ta gangaro saman kuncinta zuwa haɓarta. Oh no, ba fa kuka na ce ba, ba na son kuka ko kaɗan. Yatsunsa ya sa sanya guda biyu ya dinga ɗauke mata ƙwallon. Sai da ya goge su tas, maimakon ya ɗauke su sai ya zarto da su saman ƙirjinta. Tun daga wuyanta zuwa ƙasa ya fara mata tafiyar tsutsa da su. Ya kuma sanya idanunsa cikin nata, take jikinta ya ɗauki rawa. I'm gonna miss my. Shiru ya bai ƙarasa ba, yana ci gaba da kallonta. Cikin ƙarfin hali ta sanya lallausan hannunta, ta yi sharaf ta riƙe hannun nasa, tana girgiza masa kai. Murmushi ya saka yana sauke hannuwan nasa, sannan ya ce, "Matsoraciya." Sai ya saka tattausan leɓɓansa a hankali ya yi kissing nata softly da wani irin sanyi saman leɓɓan nasa da suka ratsa har kwanyarta, ya saka ta lumshe idonta. Tana jin wani irin feelings na cika zuciyarta, wani yanayi na farin ciki na cika ta kamar ana yawo da ita a duniyar gajimare. A hankali take tafiya duk da ta bashi baya, amma tana jin tsayuwarsa a wajen cikin jikinta. Sai dai bata san me ya tsaida shi ba. Kafin wani lokaci, kafin ta kai ga bacewa a wajen, ta ji tashin motarsa a hankali. Sai ta dinga jin wani abu mai kama da kewa yana son kama ta. Inda ta yi ƙarfin hali ta tattara duk wani jarumtarta, ta yi ta fatali da wannan batun, ta kuma ƙaryata kanta da kanta. Wannan kenan. Wani mugun shewa ta ji sannan ta shiga ɗakin kwanan nasu. Dama tun cikin aji ta fuskanci suna gulmarta da ido, don dai da malami a cikin ajin ne babu damar su yi mata magana. Da ido ta bi su ganin yadda suke mata dariya. Dala malamai, bana son iskanci, me abin dariya a jikina? Ko ni mahaukaciya ce? Sai sannan Hindat ta ce, "Mahaukaciya tuburan kuwa. Ai ya Haidar din ba ya Haidar din da bashi da mutunci, ya zakin da babu ruwanki da shi, aka hana ni neman soyayya dan bawan Allah. Ashe kin san cewa ƙarshe ƙarshe ne shi a soyayya, ya gama haɗuwa ta ko ta ina, sai gashi ya kashe ki da soyayya a gurin ajiyar motoci, har jama'a suka wuce kuma ba ku sani ba. Ni dai gaskiya kawai kin min yankan baya ba kaɗan ba," ta faɗa tana haɗe fuska. Janna ta ce, "Ni fa ban ga laifinta ba tsakanin da Allah fa. Wa zai ga wannan irin wannan guy ɗin yana da dama ya bari ya wuce shi? Wallahi ko ni ce sai inda ni ma ƙarfi na, ko ni ce sai inda mai na ya ƙare, don kuwa ina zaune ya zo ya taya. Ai babu wani kwane-kwane, zan yi wuf da abina." Babi babi na tsiya suka buɗe suka dinga yi mata. Ita dai cikan ku bata ce musu ba. Haka nan ta samu kanta da kasa tanka musu, sai da ta tafi ban ɗaki sannan suka saurara mata. Da ta dawo kuma aka shiga hira yaushe gamo, nan ma sai da suka sake tsokanar ta. "Daga yanzu zan je na dawo kawa, kuma sai muka ji ki ɗaf." Tsaki ta jam tana naɗe abin sallarta. "Wallahi Hajja ce, ashe ta mamin tai." Dariya suka saka ga baki ɗaya. Jana ta ce, "Allah da ya biya Hajja, wallahi ta kyauta min." Harara ta jefa mata yindan ta cafke. "Ta taimake ki kuwa, dan baki ga kyan da kika ƙara ba. Allah ya sa an yi mai gaba ɗaya," ta faɗa suna tafawa. Ta dai fuskanci iskanci da tsiya suka tanadar mata hubu hubu, sai ta miƙe ta bar musu ɗakin. Sai dai zancen Hindatu ya tuna mata da abin da ya faru a wancan ranar. Ranar da ya so ya mata mai gaba ɗaya ɗin, sai wani ƙaramin murmushi ya subuce mata. Ita kaɗai ta ja hijabinta zuwa ƙasan hancinta, tana jin kunyar kanta da kanta. Dawo wata ba jima aka soma jaraba, wanda daga ita ɗin watanni kaɗan suka rage musu su jarabawar kammala makaranta. Kamar kowane lokaci dai bata ɗaga ƙafa ba. Ta ba da himma wajen karatunta sosai, duk da cewa lokaci zuwa lokaci tunaninsa yakan faɗo mata a rai, har yakan tsaida ta na wasu mintuna kafin ta ɗora. Tun tana yaƙin aure, tun tana yaƙin ture zuwan tunanin kwanyarta, har ta haƙura ta bashi dama, sai ya zame mata jiki, don kusan duk sanda ta zo kwanciya bacci shine abu na ƙarshe da za ta kafin bacci ya ɗauke ta. Kaf zaman su na Abuja sai ta yi bitarsa ranar da za su yi sallama na ƙarshe da sauran moment nasu. Bata san me yasa a kwanakin take yawan duba wayarta ba, ko da yaushe tana kan checking SMS da WhatsApp messages fiye da yadda ta saba. Bata san dalili ba, sai ran da zuciyarta ta mata wata tambaya wanda a take ta girgiza kai da alamar a'a. "Kina tsammanin samun kira daga gare shi ne?" Wannan ita ce tambayar da ta yi wa kanta, wanda ko sau ɗaya bata taɓa yadda da hakan ba. Jarabawa wannan karan suna samun interval sosai, don haka duk sanda ta ga akwai interval mai yawa sai ta tafi gida. Tafiya gidan yakan sa mata nutsuwa, kuma yakan sanya ta ji kamar ta ɗan rage nisan da ke tsakaninta da wani abu wanda a da yake nesa da ita. Sannan a hankali ta tabbatarwa da kanta damuwa ce, damuwa ce ta rashin ganinsa ko rashin jin muryarsa na tsawon tagwayen sati, har ana neman shiga sati na uku. Hatta a gida Hajja ta fara korafin shiru Haidar. Haidar bai kira ba, ko da an kira ba a samun sa, to Allah ya sa dai lafiya. Addu'ar ta sanya gaban Zahra mugun faɗuwa saboda tuna maganar da ya gaya mata. "Zan yi tafiya mai nisa waje mai haɗari, zan iya dawowa, zan iya salwanta a can. Ki yafe min idan na saba miki a tarayyar mu." Kawai sai ta ji kuka ya subuce mata, ta danne shi har sai da ta kai Ɗaki sannan ta sake shi. Kuka ta yi sosai wanda ta kasa yarda da dalilin kukan nata da zuciya take bata. Sai dai ko ba komai ta ɗan ji nauyin da ke ƙirjinta ya ragu. Ranar sama sama ta karatun jarabawa da za ta zana a jibi, wace gari ta haɗa kayanta ta koma makaranta. Wanda jarabawa kawai dai ta san sai dai Allah ya tsallakar da ita, amma ita kanta bata gama tantance abin da take rubutawa ba, haka yake ko ba haka ba, ko akwai kuskure da gyararraki ba. Hajja ko bin Zahra ta yi da kallo tun sanar ta ga ta yi ɗaki da sauri, sanar take jajjabin kwanakin da Haidar ɗin ya shafe babu shi babu labarin sa. Murmushi ta saki duk da tana cikin fargaba, sai ta ɗaga hannunta sama tana cewa, Allah na gode maka, Allah na gode maka, ko yau na mutu Ubangiji ka cika min dukkan burina. Allah ka ƙara haɗa kan zuri'ata da iyalina. Allah ka ƙara annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wasila da fadila. Daga haka ta sauke hannun nata, zuciya tana mata ba daɗi, ba shakka komai ya daidai yadda take so. Ta san cewa da zarar ya dawo komai zai kammala daidai. Ranar da suka kammala jarabawa suka samu hutu na wasu kwanaki ba masu yawa ba, saboda za su dawo ne su yi maza su ɗora sabuwar semester ta ƙarshe. Tana kwance a ɗakin su kamar ba da ke shirin tahowa gida ba. Tana kallon su Hindatu suna ta shiri. Ta sanda ta dawo daga Abuja ta lura da wani abu. Ɗabi'un su Hindatun sun canza gaba ɗaya. Abubuwa da yawa sun daina yin su, yanayin shigar su da ta canza sosai, wanda hakan ya bata mamaki. Sai dai bata tambaye su ba. Hindatun ce ta ƙaraso ta taɓa Zaran da ke kwance da ciki. Sai ta ɗaga kai tana duban Hindatun. Hijabi ne ɗan madaidaici a jikinta wanda ta ɗora shi saman abayarta, wanda ta rufe jikinta ruf. Tunanin me yake yi Mrs. Haidar? Murmushi ta saki, ta tashi ta zauna tana duban Hindatun. Fuskar ta kunshe da murmushi. Ina mamaki me canza ƙawaye na haka tashi guda. Murmushin ita ma Hindatun ta zauna gefen Zara. Tasirantuwa muka yi da ƙawar ƙwarai, hakan shi ya canza mu. Sannan muka yi aiki da hankali da tunani da Allah ya ba mu. Muka ga cewa babu wata rayuwa ta wayewa face wadda addinin mu ya tsara. Haka nan ko me za ka yi, ka yi abin da zai kauda mummunan tunani a kanka. Muka yi karatu cewa samarin yanzu sam ba su da alƙibla, ko kuma in ce alƙiblar su mafi yawan su ba mai kyau bace ba. Ba mai ƙaƙƙiya alƙibla bace ba. Kowanne yana amfani da yanayin shigar mu yana mana hukunci cewa mu ɗin lalatattu ne. Duk wanda zai durfafe mu, zai durfafe mu ne da mummunan niyya. Suna tunanin cewa mu ɗin mazinata ne, mun saba kowace harka da ta saba addini da al'adar mu. Muka ga meye ribar rayuwar ɗiya mace, ki killace kanki, ki tsare mutuncinki da na iyayenki, ki kai kimar ki gidan miji, kima kuma ba wai ta budurci kawai ba, har da ta kyakkyawar shaida da kyakkyawan tarihi. Abin yabo, abin alfahari da zaki bar wa 'ya'yanki da jikokinki. Ba rayuwarki kawai ta zame mana abin, rayuwarki kawai ita ta zame mana abin misali. Yanayin rayuwarki ba zai hana a kira ki wayayya ba, sai dai komai naki bisa tsari ne, irin tsarin da ya dace. Murmushi sosai Zara ke cikin jin daɗi da Allah ya sa ta zama silar rayuwar halayyar wasu. Ta kuma sake jin daɗi ƙwarai da ta sake samun tabbacin babu wadda ta sai da mutuncinta a cikin su. Sai ta ce, na gode wa Allah da ya min baiwar da mutum huɗu suka gyara tsarin rayuwarsu saboda ni. Allah ya ci gaba da tabbatar da mu akan shirya. Amin Zara, Hindatu ta faɗa tana ci gaba da shirya. Jifa jifa suna taɓa hira da Zara da har yanzu take kwance. Wai ba za ki koma gida ba ne ba, na ga babu alamun shiri a tare da ke. Baki kawai ta taɓe tana gyara kwanciyar tata, samsam ba ta ji wani ɗoki ko murna zuwa gidan ba. Zan je, so nake rana ta yi sanyi ne. Amma Zahra, sai na ga kamar akwai abin da ke damun ki kwanakin nan. Murmushin ƙarfin hali ta, me kika gani? Sai ta rufe akwatinta sannan ta dawo gefen da ta zauna. Yanayin ki ba kamar yadda na saba na san ki ba ne ba. Don haka ba haka muke da ke ba. Like kamar akwai damuwa a ranki. Ƙaramin tsaki ta ja. Ba wani damuwa, kawai yanayi ne. Yanayin kewar soja ko? Ta faɗa tana ƙunshi dariya. Cikin ƙarfin hali da son ƙaryatawa ta ce, kamar da can na san shi ne da yanzu zan damu kaina. Kar ki sake wannan batun don ba shi ne ba ne. Stress ne kawai na exams. Taɓa baki inda ta tana miƙewa. Tunda wannan shine karan farko da kika fara yin exam ɗin ba, ma ji magani, ta faɗa tana dariya abinta. Ba ta son dogon magana, sai kawai ta barta a hakan. Ta ci gaba da kwanciyarta. To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.